Ilha da Queima, wato Snake Island a Turanci, a Hausance kuma tsibirin macizai. Ƙaramin tsibiri ne da ke a tsakiyar ruwa mai nisan mil 90 da ke gabar tekun kudu maso gabashin ƙasar Brazil, wani yanki a jihar São Paulo. Bincike ya tabbatar da cewa tsibirin ya fi kowane irin alƙarya yawan macizai a faɗin duniya. Tsibirin macizai yana da ban tsoro, musamman yadda zaka ga macizai na kaiwa da kawowa ta kowane lungu da saƙo na dajin, wanda hakan ya sa babu wani bil'adama da yake rayuwa a wannan dajin face nau'ikan wannan halittar ta macizai. Wannan tsibirin gida ne ga nau'ikan macizai sama da 4,000, ana kuma samun macizai mafi haɗari a tsibirin kasancewarsu a keɓance waje guda, yayin da dafinsu ya ninka sau 5 fiye da na sauran macizan da ke doron ƙasa. Tsibirin macizai gida ne ga nau'ikan halittun macizan Golden Lancehead Viper da aka ce ire-irensu sun kusan karewa a doron duniya don saboda farautarsu da ake, kuma akalla kowane ɗaya darajarsu za ta iya kaiwa dala 30,000. Macijin yana da launin rawaya mai haske da launin ruwan ƙasa. Masana sun ce dafin macijin zai iya haifar da gazawar ƙoda, lalata ƙwayar tsokar ɗan adam ko haifar da matsalar ƙwaƙwalwa, yayin da ake amfani da dafinsa wajen haɗa magunguna. Wasu masana tarihi sun ce wannan tsibirin ya samo asalin wannan macizan ne sakamakon wasu 'yan fashi da suka binne dukiyarsu a tsibirin tare da sanya macizai masu dafi a tsibirin don saboda su zama kamar masu gadin dukiyar. A da ana samun wasu tsirarun mutane da ke zama a wannan tsibirin domin sarrafa hasken wutar lantarki kafin daga bisani a samar da hasken da zai iya sarrafa kansa, wanda a yanzu duk shekara ake zuwa domin gyara hasken wutar. Ba a zuwa wannan tsibirin kamun kifi domin akwai wani mutumi da ya kasance mai kamun kifi da jirginsa ya tsaya a wannan tsibirin ya je wajen bishiyar ayaba, wanda wani maciji da ke a bishiyar ya sare shi da sauran macizai. Yanzu haka dai gwamnatin ƙasar Brazil ta rufe hanyar shiga wannan tsibirin domin kare mutane da macizai, yayin da sojojin ƙasar ta Brazil suka hana kowa shiga cikin tsibirin face masu bincike waɗanda suka je suka nemo izini tare da shaidar takarda daga wajen ƙwararrun likitoci domin yin rakiya. A nan kuma a nahiyar Afirka, a ƙasar Uganda akwai makamancin wannan tsibirin da shi ma macizai suke shawagi a cikin garin. Tsibirin Musambo da ke a tafkin Victoria gida ne ga tsuntsaye ɗaruruwa, kuma gida ne ga masu kamun kifi, kuma gida ne ga ɗaruruwan macizai. Maza ne kawai da macizai suke rayuwa a tsibirin ba tare da mata ba don saboda haramcin zaman su da aka yi a tsibirin a bisa al'adar tsibirin. Yayin da al'adar wannan garin ya zama na ba a kashe tsuntsaye kuma ba a cin kwansu. Yayin da ake samun macizan kumurci fiye da 1,000 da suke yawo a wannan tsibirin, inda ya zama na cewa ya haramta ga mutanen garin su kashe macizan. A tsibirin ana ɗaukan macizai a matsayin iskokai. Kalmar Musambo na nufin iskokai. Al'adun wannan tsibirin na da tsauri matuƙa, inda ya zama na ba a sare bishiyu sai da dalili. A jihar Legas da ke kudu maso yammacin Najeriya akwai makamancin wannan tsibirin na macizai wanda ake wa take a turance da Snake Island, da ke da tsayin kilomita 14 da faɗin kilomita 1.4. Wannan tsibirin da yana daura da tashar jirgin ruwan Tin Can Island a Apapa. Kafin a kai ga isa wannan tsibirin na macizai da ke birnin jihar Legas, ana hawa jirgin ruwa. Ana yi wa tsibirin take da tsibirin macizai saboda yanayin da yake da shi, ba don akwai macizai ba a tsibirin. Sannan akwai mutane da ke rayuwa a wannan tsibirin na macizai da ke jihar Legas. Ibologun, ma'ana dajin mayaka, sanannen daji ne akan tsibirin. Haka zalika akwai babban sakandare da gwamnatin soja ta kafa tun a shekarar 1986. Hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya wato NPA ke kula da wannan tsibirin macizan da ke jihar Legas. Ni ce ta kwar kullum Sadiqa Aisha Umar Mai Malari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin wuraren ban mamaki game da ban al'ajabi, domin Hausa sun ce gani ya kori ji. Da fatan za ku danna mini subscribe sannan ku danna mini ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shirye na da zarar na ɗaura.